Amnur kashi na biyu. Barkanmu masu sauraron mu, ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa. Yes, an fasa wannan auren, in kuma ka shirya mutuwar 'yarka, bismillah. Gida na ni ɗaya ce, Aminu bai isa ya saka wata mata ba muddin ina raye, ba shi da power ɗin ƙara aure. Tas tas ta ji saukan lafiyayyun mari har guda biyu. Sake bindigar ta yi a ƙasa tare da dafe ƙuncinta tana kallon Alhaji Aminu. Ka mare ni? Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Kina mamaki ne? Kin ɗauka yanzu da ne da za ki ratso tsakiyar maza ki yi min tijara sannan ki tafi lafiya? Laraba, da yiwuwar na kai ki asibiti domin bincikar lafiyarki. Wannan shine karo na biyar da kike ɓata mini aure." Riƙe shi Hon Sa'id ya yi tare da kara waya a kunne yana kiran matarsa. Babu ɓata lokaci Salamatu ta ƙaraso tana jan hannun Hajiya Larai. "Me kenan kika aikata? Haba Larai, har yanzu kina nan da wannan halin naki? Fi sabilillahi ba kya kyautawa wannan, ba kya kyautawa. Wannan ai hauka ce. Ya za ki kwashi yara ki tafi tare da su kuma a gaban idanunsu kike aikata komai? Wannan fa ba tarbiyya ba ce." Dakatar da ita Hajiya Larai ta yi tana magana rai a ɓace. "Sannu uwata. Na ce sannu. Kin zo kin tasa ni gaba kina min faɗa da Sa'idu ne ya ce zai ƙara aure, ban san irin haukar da za ki yi ba." "Wallahi ba abin da zan yi. Sunna fa zai aikata. In dai auren zai samar da kwanciyar hankali, wallahi ina maraba. In har mace ta gari zai ɗauko, ba ni da matsala. Ai gwara aure da biye-biyen matan banza. Magana ta gaskiya kina takura Aminu. Babu hali ya yi ƙoƙarin ƙara aure sai kin yi sare-saren da za ki rusa masa farin ciki. Ban san wata shegiyar ba ce take kawo miki gulman aurensa. Yau da a ce kina faranta ran nasa, ko kusa ba zai yi tunanin wani aure ba. Da a ce har yanzu kina haihuwa, na rantse miki da Allah Aminu ba zai ji sha'awar ƙara aure ba. Amma yana son yara, Hajiyar shi tana so ta ga ya tara zuri'a, kasancewar shi ɗaya ne ɗa namiji, duk sauran 'ya'yanta mata ne. Amma ke kin juyar da mahaifarki kin ce ba ki buƙatar tara yara, yo ba dole." Ya isa, ya ishe ni haka. Tsaki Salamatu ta ja tare da juya kan motar ta nufi gidanta. Lamarin Larai ya daina bata mamaki, ya dawo bata tsoro. Don bata san shaiɗanin da ke kai mata gulma ba. Gyaɗa kai Hajiyar shi ta yi bayan ta gama jin duk wani jawabi daga bakin Honorable Sa'id. "Allah ya kyauta, amma lamarin Laraba na buƙatar ganin likita. Na fi tunanin aljanu gare ta." Aminu da ke kwance hannunsa ɗaure da drip domin tun a can ya zube jininsa ya hau, dalilin da ya sa suka ranƙayo da shi asibiti tare da kiran mahaifiyar shi kenan. Murya a dusashe ya ce, "Wallahi Umma, tsaban iskanci ne kawai yake damunta. Kar ki ɗauki alhakin aljanu. Baccin ina duba daraja da girma irin na zumunci, wallahi da na daɗe da sakin Laraba. Saboda fitina ni kenan ba ni da iko da gidana, 'yan uwana ba su da ikon zuwa gidana, yarana ban isa in ce musu kaza su yi ba, kowa abin da ranshi ya raya masa shi yake yi. Wani irin jarabta ce wannan?" A kul, kar na sake jin irin wannan kalaman. Ka sake ta ta je ina? Ai haƙuri za ka yi ka ci gaba, haƙurin za ka ci gaba da yi shi ya sa tun farko ka ce Laraba za ka aura na ƙi, domin na san halin Zuwaira. Duk da ƙanwata ce amma yaranta ba su da ɗa'a sam. Ganin ka nace lallai lallai sai ita shi ya sa na zama 'yar kallo. Yanzu wa gari ya waya, sai ka ci gaba da haƙuri da halinsu. Shawarar da zan baka shine ka yi ƙoƙari ko ma yaya ne, kar ka bari nan gaba ta wargaza maka aure. Duk yadda za a yi kafin a shiga sabuwar wata ka yi aure ko na yi maka aure da duk wacce ta yi min. A'a Hajiya Umma, a dai yi haƙuri, insha Allahu zai duba wacce ta yi daidai da ra'ayinsa, cewar Honorable Sa'id. Ita dai bata sake cewa komai ba har aka sallamo shi. Durƙusawa Maman Nafisa ta yi har ƙasa tana mishi barka da zuwa. "Yauwa, sannu da aiki, ga wannan a siya wa yara wani abun." Hannu biyu ta sa tare da faɗin, "An gode Baban Hisham. Allah ya ƙara buɗi, Ubangiji shiga lamarinka."
Cike da jin daɗin addu'arta ya gyaɗa kai tare da nufan part ɗin shi da ke sama. Cikin gaggawa ta kammala ayyukanta kafin ta nufo gida cike da murna tana ƙirga kuɗin da Alhaji Aminu ya bata, 12,000 ne cas, har da hawaye saboda tsananin murna. Ta mance rabon da ta riƙe 5,000 nata na kanta. Yau gashi tana riƙe da kuɗi masu yawa. Wa alaikumussalam, barka da dawowa, Nuriya da ke ƙulle soyayyen gyaɗa ta faɗa tare da kallon mahaifiyar tata ganin yadda fuskanta ke cike da annuri. Ina sauran yaran suke? Na ga ke kaɗai ce kike nan. Nafisa da Zaliha sun tafi makarantar allo, Firdausi fa? Mama tun fitarki ita ma ta fita, ban san inda ta je ba. Shiru kawai Mama Nafisa ta yi tare da faɗin, ki ɗibi abincin nan ki bar musu sauran. Da sauri ta ajiye gyaɗar, dama Allah Allah take maman ta dawo saboda yunwar da ke cin cikinta. Su Nafisa ma da ƙyar ta lallaɓa su suka tafi makarantar. Juya abincin ta yi sannan ta ɗibi kaɗan, gyara zama ta yi a hankali, ta yi bismillah sannan ta fara ci. Bankaɗe labulen ya yi yana ƙare mata kallo, kwanon abincin ya ƙwace tare da zama gefen katifan yana ci. Sunkuyar da kai Nuriya ta yi ƙasa tana matse yatsun hannunta. Sai da ya cinye shi tas har da wanda aka bar wa yara ya haɗa ya handame. Wurgin Nuriya ya yi da kwanon yana faɗin, ke Nuratu, ki yi gaggawan fitowa da miji don na gaji da kallon 'ya'ya mata a cikin ɗakin nan. In kuma ba haka ba sadaka zan yi da ke. Kin ji me na ce ai? Jiki na rawa ta shiga gyaɗa mishi kai. Fita mamansu ta yi daga ɗakin, aiko ƙasan katifar ya ɗaga tare da kwashe kuɗin da ta ajiye. Fita ya yi a gidan nan ya nufi majalisa, dama an cinye shi caca, gashi ya ɗora wa kanshi bashi har na 20,000. Nan ya je ya ba su kuɗi tare da faɗin zai biya sauran daga baya. Inna lillahi, yanzu 'yan kuɗaɗen ma ba zai bar min ba sai da ya kwashe su. Ɗagowa Nuriya ta yi tana share hawayen da ke zubo mata ganin yadda mamansu ta yi kalan tausayi. Hijabi ta saka tare da ɗaukan gyaɗan ta fita talla. Tana tafe tana share hawayen da ke zubo mata, janta ya yi da ƙarfi kamar ya kife ta da mari ganin yadda ta tsaya tsakiyar titi ga motoci da ke kaiwa da komowa sai hon ake mata amma ba ta ji. Ke lafiyarki ƙalau kuwa? Ta ya za ki zo tsakiyar titi ki tsaya? Ya ƙarasa maganar ranshi a ɓace. Zirr ya ji tsigan jikin shi ya miƙe sakamakon jin zazzaƙan muryar da ya ratsa kwanyar shi. Mai yasa baka buge ni ba? Me yasa baka buge ni da motar na mutu ba? Wallahi na gaji duniyar nan. Na gaji da duniyar nan. Na fi ƙaunar mutuwata fiye da komai a yanzu. Rabon da in ci abincin kirki har na manta. Lumshe ido Alhaji Aminu ya tare da buɗe su tar yana ƙare mata kallo. Honorable Sa'id ya kalla ganin shi ma su yake kallo. Yana girgiza kai. Leda ya ɗauko tare da juya gyaɗar duka sannan ya miƙa mata 5K. Ba tare da ya ce komai ba ya koma cikin mota. Bin bayan shi tayi da ido domin karo na biyu kenan Alhajin nan yana taimakon ta. Sake damƙe kuɗin ta yi sosai jikinta na rawa saboda zazzaɓin da ke shirin rufe ta. Da ƙyar ta koma gida lokacin ana kiraye-kirayen sallar la'asar. Wa ya baki wannan kuɗin, Nuriya? Kin fara biye-biyen maza ne kamar yadda mutane suke faɗa kenan? Ina tarbiyyar da na baki? Na ƙi ɗaura wa ƙannenki talla saboda ina gudun a yaudare su kasancewarsu yara ƙananu. Ke da nake miki kallon nutsatsiya ashe ba haka ba ne? Nuriya, ashe zancen mutane gaskiya ne da suke cewa kina yawon banza? Girgiza mata kai ta yi a hankali a tashe tana faɗin, wallahi mamanmu, ko hannuna namiji bai taɓa riƙewa ba. Wannan kuɗin wani Alhaji ne ya bani tare da karɓan gyaɗan ya ce na tafi gida. So biyu kenan yana taimako na saboda na tsaya kan titi saura kaɗan ya buge ni da mota. Ajiyan zuciya Maman Nafisa ta sauke tare da faɗin, duk da haka ki sake kiyayewa domin duniyar nan abar tsoro ce, don Allah ki tsare mutuncinki. Dole ce ya sa nake ɗora miki talla saboda babu yanda na iya ne. Insha Allahu ba zan taɓa aikata abin da zai sa ki da na sani ba, mamanmu. Hayaniyar da ya cika cikin gidan ne ya sa su fitowa, nan suka ci karo da 'yan sanda. Nuna su Maman Audu ta yi tana faɗin, ga matar shi nan, don ni rabon da na saka shi idona na kwana uku.
Kina ji Maman Nafisa, babansu ne ya je ya sato sarƙan gwal a shago. Dafe kai Maman Nafisa ta yi tana nanata sunan Allah cikin ranta. Shiga ɗakin 'yan sanda suka yi, nan suka shiga bincike ba su ga komai ba. Fitowa suka yi tare da faɗin, ki faɗa wa mijinki muddin muka kama shi na lahira sai ya fi shi jin daɗi. Lumshe ido kawai ta yi domin ba ta jin za ta iya magana. Riƙe ta Nuriya ta yi suka koma ɗaki ganin irin kallon tsana da ƙyamar da matan gidan suke musu. Da ƙyar ta iya haɗa ma ƙannenta shinkafa tare da mai da yaji. Ita kanta Nuriyar bata iya cin abincin ba ganin halin da mamansu take ciki. Kwance take a jikin shi suna shafar junansu, ɗago ta yayi tare da kai bakin shi kan nata. Tura mata harshen shi yayi ciki yana matse mata baki sai da ta haɗiye ƙwayar kafin ya cire bakin shi. Pant ɗin da ke jikinta wani irin siriri ne irin wanda karuwan nan suke sakawa mai mannewa a jiki. Buɗe ido ta yi tare da fashewa da dariya tana dukan ƙirjin shi. Emmanuel, ooh, ji nake ina yawo a sararin samaniya. Omo, Emma, so softly. Wani irin cafka ya kai wa ƙirjinta yana shukin breast ɗinta. Ha, sweet Emmanuel, ka iya tsotsa, wayyo daɗi zai kashe ni. Cikin muryar maye take magana tare da shafo ƙirjin shi. Kwance mata igiyar pant ɗin yayi tare da kai hannun shi yana shafa pussy ɗinta. Ɗaga ƙafarta yayi tare da danna yatsar shi kan 'yar tsakanta very slow. Yake danna yatsar shi tare da kaɗa gurin. Wani irin gurnanin nishi ta yi tare da sake buɗe mishi ƙafafunta tana ihun daɗi. Oh, fuck. Ah, fuck me Emmanuel, ka ci ni please. Danna kanshi yayi cikin pussy ɗinta yana lasan gurin, shi yasa yake son cin yaran Hausawa. Saboda suna da tsafta, ko yaya ne ba za ka ji wari a hole ɗinsu ba, musamman ma Fiddo yana jin daɗin ta sosai. Tana da ruwa gashi ta iya making love sosai. Sweet baby. Cike da ƙwarewa yake wasa da gurin kamar wacce aka jona ta da lantarki haka jikinta ke rawa saboda azaban daɗin da yake huda kanta. Sake tura harshen shi yake yana ƙwaƙulo ruwan tare da lashewa sosai yake birkita mata lissafi domin so yake maganin ya shiga jikinta sosai. Goga mata banana ɗin shi yayi yana jan nishi tare da make cinyarta. Kai, wash, ah, wow, Emma, fuck, ash. Haɗa bakinsu yayi ya shiga kissing ɗinta yana matse breast ɗinta. Wani irin mugun sex yake da ita tare da juya ta son ran shi. Ihu kawai suke suna kiran ash, oh, so sweet, mm. Doggy style ya sa ta yi mishi, nan ya shiga jikinta yana bin ta da ƙarfi kamar mahaukacin da ke ta riga ta saba da harkan haka ta dinga buɗe mishi ƙafa yana hake ta son ran shi. Sosai suka jima suna abu ɗaya kafin ya ƙyale ta. Kwanciya ta yi nan take barci ya yi awon gaba da ita. After 3 minutes ta farka bayan ta ɗauki 2,000 da ya ajiye mata. Nan ta ɗauka tare da fitowa daga ɗakin. A bakin ƙofa ta ga mahaifinta yana tsaye yana jiran ta ta zo ta bashi rabonsa. Tsaki ta ja ganin ya miƙo mata hannu. 500 ta miƙa mishi, karɓa yayi yana juyawa. Fido, 500 fa kawai. Idan samun kuɗin easy ne, mu je na gwada a kanka sai na ga nawa ya dace na baka, ta faɗa tare da buɗe mishi ido tana matse baki ganin kamar har yanzu kayan mayen bai sake ta ba ne ya sa shi faɗin, a'a, ba sai mun je wannan babin ba, tsohon banza, ta faɗa tana tafiya kamar za ta kife. Tsaki ya ja tare da haɗa kuɗin guri ɗaya. Domin Emmanuel ya ba shi 3,000, majalisarsu ya nufa yana washe baki. To masu sauraron mu, mu kara a kashi na gaba.